Fushi mummunan abu ne a cikin rayuwarmu. Al-ghadab mummunan abu ne a cikin rayuwarmu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake: ma ta'udduna as-sur'a fikum? Qalu as-sur'a man la tasra'uhu ar-rijal aw alladhi la tasra'uhu ar-rijal. Qala la, as-sur'a man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Wane ne ne zakara ko kuma wato kai nan gawa ko kuma dai da barbarci kokuwa? Wane ne wato zakara a cikin kokowa? Wane ne mai kada mutane? Suka ce ai wato wanda za a ce shine zakara shine mutumin da kowa ba zai iya kada shi ba, in an yi kokowa da shi sai ya kada mutane, ba za a iya kada shi. Yace a'a, zakara na sosai a wurin Allah shine mutumin da zai mallaki kanshi yayin da ya yi fushi. Kun san dai fushi ba abin da yake rushe harkar mutum, zai karya wato kadarin mutum kamar wannan fushin. Saboda haka dole a yi hankali da fushi. Fushi kashi biyu ne. Ka yi fushi saboda ka riski waɗanda suka wuce ka a cikin ayyuka na alheri. Kana neman karatun Ƙur'ani, ka yi fushi ka riski mahaddata. Kana neman ilimi, ka yi fushi ka yi karatu ka riski malamai. Kana da wato kana cikin fakiranci ko talauci, ka yi fushi ka yi ƙoƙari ka yi aiki ka riski mawadata. Wannan fushin yana da kyau. Fushin da ba a so shine fushi wanda shaidan yake shirya ta a zuciyar mutum, ya hura wutan ji da kai da raina mutane da kuma itikadin wato ƙadasa na mutum, cewa ai shi ya wuce duk inda ake zato, irin wa'annan abubuwa don me za su same shi? To irin wannan fushi shine wanda ba a so. Wani sahabi ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama: ya manzon Allah, ka yi min wa'azi amma fa ka takaita mini saboda ina so in haddace abin da zaka gaya mini. Ya ce to la taghdab. Ya maimaita masa, ya ce a la taghdab. Ya ce ka ƙara mini, ya ce la taghdab. To hakika fushi shine abin da zai rushe mana ayyukanmu duka.